أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Ansaru Sunna, wadda ke cikin wannan anguwa na Wuro Fatuji a cikin garin Mubi a jihar Adamawa a ƙasarmu Najeriya, a wannan dare na 12 ga watan Zulki'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wadda ya dace da yau nawa ne? Na'am? 12 ne ko? Yau 17. Yau 17 ne. Lallai kuwa, yau 17 ga watar Zulki'ida, yau Jun kuma nawa muke ciki? 6 ga watar 6 kenan. Shekara ta 2023 ko? Muna cikin karatunmu na littafin Alwajiz fi Fikihi Sunna wal Kitabil Aziz, wadda Dr. Abdulazim bin Badawi ya wallafa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kara wa rayuwansa albarka, ya sawaita mana kwanakinsa, sa'annar ya tabbatar da mu da shi a cikin yi wa Allah biyayya. Muna cikin Kitabul Hajj, inda muke magana akan mikat. A mako da ya gabata, ranar 30 ga watar 5, mun yi magana akan abin da ya shafi almawakit. Mawakit shine jam'u mikat muka ce. A Larabci ana ce mawakit, wato in an ce mawakit ana nufin mawakitu zamaniya ko mawakitul makaniya. Mawakitu zamaniya shine lokuta da ake yin aikin haji a cikinsu. Shawwal, Zulqa'da, sai Zulhijja. Waɗannan watanni guda uku so ake kiransu mawakitu zamaniya. Akwai ko mawakit wanda suke makaniya. Makaniya su ne gurare guda biyar ko shida da ake ɗaukar ihrami daga gwajen. Wadda yau insha Allahu ta'ala bi aunihi wa tawfikihi za mu yi magana akan mawakitu al-makaniya. Mako da ya gabata mun karanta ayoyi da hadisai da suka nuna akwai mawakit az-zamaniya. Al-mawakitul makaniya, malam ya ce mikati na gurare, gurare mikatai da ake ɗaukar niyan aikin haji a gurin, su ne bayanansu kamar haka a cikin hadisai masu tahowa. An Ibn Abbasin, daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya kara musu yadda da shi da babansa da sauran sahabban manzon Allah. Qal, Abdullahi ɗan Abbas ya ce, innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama waqata li ahli madinata. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sanya wa Mutanen Madinati, mutanen garin Madina, mikatinsu, ma'ana gurin ɗaukar niyyarsu na aikin haji shine Zulhulaifa, inda ake ce Zulhulaifa. To daga Zulhulaifa mutanen Madina za su ɗauki niyya a su zo su yi aikin haji. Wali ahli Sham, mutanen Sham kamar mutanen yankin Siriya, Dimash da sauransu kenan. To su kuma Aljuhufa an ba su, shine Juhfa, shine guri da za su ɗauki mikatinsu. Wali ahli Najid, mutanen Najid, Karnal Manazil, su ko daga Karnal Manazil za su ɗauki mikatinsu. Wali ahli Yaman, mutanen Yamanawa, Yaman kenan, Yalamlam, su ko daga Yalamlam za su ɗauki mikatin niyyar aikin hajjinsu. Waƙala, Annabi sai ya ce, hunna lahunna, waɗannan mikatan su ne hunnan farko, waɗannan mikatan lahunna na waɗancan mutanen garuruwan ne, ma'ana mikatin Zulhulaifa na mutanen Madina ne, mikatin Juhfa na mutanen Sham ne, mikatin Karnal Manazil na mutanen Najid ne, mikatin Yaman na Yalamlam na mutanen Yamanawa ne. Hunna, su waɗannan mikatan guda biyar, lihunna na waɗannan mutanen garuruwan ne. Waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, haka nar da wanda ya zo ta waɗannan garuruwan. Misali yanzu idan kai ɗan kasan Najeriya ne, sai ka je amma ka tashi daga Madina, ka je tukunna kaya da zango a Madina, ka yi wasu bukatunka kafin nar lokacin aikin haji ya tashi, za ka je ka yi aikin haji, sai za ka bi ta garin Madina, sai ka ɗauka ta Zulhulaifa. Jama'a muna ganewa? Idan ko ta Sham kake, ka kai ɗan Najeriya ne amma ta Sham za ka shiga Saudiya, to a wannan lokaci sai ka ɗauka ta ina? Ta wato ta Juhfa, ta gwajar mutanen, ta wato mutanen Sham kenan. Haka nan idan ta Najidu ne, sai ka ɗauka daga Karnal Manazil. Idan ko daga wato Yaman ne, sai ka ɗauka daga Yalamlam. To waɗannan su ne hunna lihunna, hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna. Waɗannan mikatan na waɗannan mutanen garin ne da waɗanda suka zo ta cikin waɗannan garuruwa ɗin. Mimman arada alhajja aw umra, ga wanda yake son aikin haji, wal umra ko umra. A wata nuskha, a wata riwaya, awil umrati, mimman arada alhajja awil umra, ga wanda yake son aikin haji ko umra. Wa man kana duna zalika, wanda ko baya daga cikin waɗannan mikatan da aka ambata, fa min haisu ansha'a, to daga inda ya taso. Hatta ahlu Makkata min Makka, har mutanen Makka mikatinsu daga Makka ne. To yanzu kaga mun samu mikatai guda biyar. Mu fara daga ƙarshe. Kaga Makka za su ɗauka a cikin Makka, mikatin mutanen Makka daga Makka ne. Sai mikatin mutanen Yaman, mutanen Yaman shine Yalamlam. Sai mikatin mutanen Najid, Karnal Manazil. Sai mikatin mutanen Sham shine Juhfa. Sai mikatin mutanen Madina shine Zulhulaifa. Kaga mun samu mikatai guda biyar kenan. To wannan hadisi, hadisi ne da yake muttafaqun alaihi. Bukhari ya rawaito wannan hadisi, Imamu Muslim shi ma ya rawaito, haka nan an samu Abu Dawud As-Sijistani shi ma ya rawaito wannan hadisi, Imamu Nasa'i shi ma ya rawaito wannan hadisi ne. Wa an Aisha, Nana Aisha Allah kara mata yadda, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wakkata Lallai Annabi ya sanya mikati li ahlil Iraq, ga mutanen Irakawa, mutanen Iraki, zata irqin, shine mikati da ake ce zatu irqin. To kenan kaga mun samu mikatai guda shidda kenan. To ga Makka na mutanen Makka, mu ce Iraq, zatu irkin na mutanen Iraq, Makka na mutanen Makka, sai me Yalamlam na mutanen Yaman, Karnal Manazil na mutanen Najad, Juhfa na mutanen Sham, sai kuma Zulhulaifa na mutanen Madina. Mafhum? To kaga mun samu mikatai guda shidda. Waɗannan mikatai guda shida su ake ce da su mawakitu al-makaniya, gurare da ake ɗaukan aikin haji daga gare su. Jama'a mun gane? Idan mutum bai ɗauka daga waɗannan ba, to akwai matsala a nan. Shine matsala da za mu karanta a gaba. Hadisin nan da muka karanta na Nana Aisha yana cikin Irwa'ul Ghalili fi takharij ahadisi Manaris Sabil, hadisi na 998. Haka nan Sunan Abi Dawud As-Sijistani juz'i na 5, a hadisi na 1723. Haka nan ya zo cikin mukhtasar, ya zo mukhtasaran a cikin littafin Sunan Abi Dawud. Ya sake zuwa a cikin littafin Imamun Nasa'i Al-Mujtaba, don Imamun Nasa'i yana da As-Sunanus Sughra, yana da kuma As-Sunanul Kubra. As-Sunanul Kubra ita ce Al-Mujtaba. Al-Mujtaba wadda Suyuɗi ya ma sharha mai juz'i 8, tana da juz'i 4, wato tana da juz'i 8 a cikin mujalladi 4. Ina fatar mun gane. Ma'ana in nace mujalladi shine kamar haka, mun gane ko? Amma juz'i 2 ne a gurin, volume 2 ne, amma a cikin juz'i, a cikin wato mujalladi ɗaya. Mun gane magana? Yawwa, saboda in an ce mujallad kalma ce ta Larabci. Asalin da ba su da abin da suke yin cover na littafi da shi, ba a yin cover da kwali kamar wannan, suna yin cover ne da fata. To dukkan littafi da ya kai a sashi a yi mai fata a bayansa sai a kira shi mujalladun, wato takarda da aka masa naɗi da fata ɗaya, wato ɗauri ɗaya. Mun gane ko? Ɗauri ɗaya, ana iya samun ɗauri ɗaya juz'i 2 ko 3 a ciki. Mun gane? To wannan shine abinda malamin nan ya ce. Ya zo mukhtasar a cikin littafin Abu Dawud, ya zo mutawwalan a cikin littafin Imamun Nasa'i a cikin Al-Mujtaba Sunanul Kubra juz'i na 5. Dr. Abdul Azim bin Badawi sai ya ce, faman arada Makka linuskin, wanda ya nufa zai je Makka saboda aikin haji, fala yajuzu lahu an yatajawaza hazihi almawaqit, baya halattar mishi ya ƙetare waɗannan mikatan guda shida da muka ambata. Mun gane ko? In za ka je ta Iran ne, ta Iraki, baya halatta ka ƙetare Zatu Irkin. In ta Yaman za ka shiga, baya halatta ka ƙetare Yalamlam. In ko za ka je ta Najad, baya halatta ka ƙetare Karnal Manazil. In za ka je ta ina? Ta ɓangaren Sham, baya halatta ka ƙetare Juhfa. Idan za ka je ta garin Madina, baya halatta ka ƙetare Zulhulaifa. Idan za ka je ta Makka ne, to a Makkan za ka ɗauka. Jama'a mun gane? To waɗannan su ne mikatai guda shidan nan. Ya ce baya halatta mutum ya ƙetare su hatta yi hurima, har sai ya yi ihrami kafin na ya wuce su. Wa yukrahul ihram, sai dai an karhanta, karhanci mai sananin gaske, mutum ya ɗauki harami kablaha, kafin nan Wato mikati, kamar yadda ba a so ka ƙetare, kuma ba a so ka ɗauka kafin mikati. Mun gane ko? Ina ne muke ɗaukan mikati? Ba Rabigh ba? Rabigha, ba Rabigha ne yanzu ake mutanen Najeriya suke ɗaukawa ba? Na'am? Yawwa. To idan mutum ya wannan, in mutum ya taso ya ce to shi tun da dai ya riga da ya yi niyya aikin haji zai tafi, daga an wuce Najeriya kawai sai ya sa haraminsa tun kafin nar a bar a je inda wato za a ɗauki mikati, sai ya ɗauki mikatinsa, wannan ya yi abin da yake makaruhi, ya yi bidi'a. Ina fatar mun gane, ya yi bidi'a, bai yi sunna ba. To wani zai ce ai akwai hadisai da suka yi ta nuni, duk hadisan da'ifai ne. Mun gane ba? Duk hadisai da suka yi nunin halasci na a ɗauki mikati kafin a ɗauki niyyar, a ɗauki harami kafin mikati, duka hadisan da'ifai ne. Yana cikin Silsilatul Ahadisu Da'ifa, Muhammad Nasir Dinul Albani ya yi magana a kansu. Ina fatar mun gane ko? Kamar yadda yake ya yi bayani sashin bayanan a cikin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadisi Manaris Sabil. Mala ya ce wa kullu ma ruya, duk abin da aka rawaito min al ahadisi na hadisai, fil habbi alal ihrami, gwajar wato kwadaitarwa, alhabbi da alhaffi wato kwadaitarwa, kablal mikat, a ɗauki harami kafin nan mikati, la yasihu, dukkanin hadisan ba su inganta. Bal qad ruya naqiduha, bari ma an rawaito hadisai da suke kishiyantan waɗancan hadisan da suka ce ya halatta. Fanzuril kalama, in kana so ka kara faɗin iliminka, to ka dubi zancen da aka yi ala ilaliha, akan illoli da suke cikin waɗancan hadisan da suka yi nuni akan cewa ya halatta a ɗauki harami kafin nar mikati, fi Silsilatil Ahadisi Da'ifa, ka dubi cikin Silsila al Ahadisu Da'ifa, ka dubi daga kan hadisi na 210 zuwa 212. Mun gane ko? Ka dubi waɗannan, za ka ga bayanai da Muhammad Nasir Dinul Albani rahimahullahu ta'ala ya yi akan haka. Wa ma ahsana qaulal imami Malikin rahimahullahu ta'ala. Wa ma ahsana, malam ya ce kai babu abin da yafi kyawu sama da maganar Imamu Maliku, Allah ya ji kansa da rahama. Lirajulin arada an yuhrima qabla Dhil Hulaifa, tunda Imam Malik mutumin ina ne? Mutumin Madina ne, haka ne ba? Imam Malik ai mutumin Madina ne. Saboda haka to akwai wani mutum a garin Madina yana so zai ɗauki harami, amma tun kafin nan Zulhulaifa sai kawai ya kuɓe zai ɗauki harami. Imamu Malik sai ya ce masa la taf'al, kar ka aikata haka. Fa inni akhsha alayka fitna, ina ji maka tsoron fadawa cikin fitina. Faƙala, sai wancan mutum sai ya ce, wa ayyu fitinatin fi hazihi, to me kuma na wani fitina a cikin wannan? Iyafa tufafi na ne zan koɓe in sa harami da niyyar ɗaukar niyyar aikin haji, ina gaggawa tun kafin mikati kawai zan ɗauka. Inna ma hiya amyal azidu, inna ma hiya amyal aziduha, ai wasu milai, wasu ‘'yan mil ne kawai na ɗan kara a kai, to mene wani abu a ciki, mene kuma na tsoron fitina a kai? Jama'a mun gane? Ba su fi mil 3 ba ne kawai fa abinda na kara a kan kafin Zulhulaifa. Kala wa ayyu fitinatin a'zamu min an tara annaka sabaqta ila fadilatin qassara anha Rasulullah. Wa ayyu fitinatin, to kai wace fitina ce kake nema a azamu wadda tafi girma, min an tara annaka, sama da kaga kai ɗin nan, wai kai ɗin nan sabakta, Ka rigaya ila fadilatin, zuwa ga sanin wata falala ko zuwa ga aikata wata aiki mai falala, kassara anha Rasulullah, wanda manzon Allah ya takaita shi bai iya yin wannan ba. Kun gane magana? To kenar yana nufin yafi manzon Allah sanin musulunci, ko ba haka bane? Duk wanda ya aikata abin da ba shi ne annabi ya zo da shi ba, ɗayan biyu ne: ko ya jahilci na annabin, ko kuma yana da'awar ya fi annabi ilimi. A ko ba haka ba ne? Na'am? To kenar kaga wannan shine fitina. Inni sami'tu Allah yaqul, Imam Malik ya ce na ji Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin littafinsa Alkur'ani mai girma, falyahzari alladhina yukhalifuna an amrihi. Falyahzar, yayi takasansa, su yi takasansa, alladhina yukhalifuna an amrihi, wanda suke sabawa bisa umurnin manzon Allah, wanda suke sabawa umurnin manzon Allah, an tusibahum fitnatun, fitina za ta same su, aw yusibahum azabun alimun, ko kuma azaba mai raɗaɗi ya same su. Jama'a, mun gane? To kenar anan za mu fahimci cewa kafin mikati baya halatta in ɗauki harami. Idan ni ko kai Allah ya azurta ni da tafiya aikin hajji ko umra, baya halatta kai mikati kafin nan, kai ɗauki harami kafin nan mikati. Mun gane wannan? A wannan ayan tana cikin Suratul Nur, aya ta 63. Mujawazatul mikati, gaba na uku, mujawazatul mikati. To ya kuma wuce mikati min ghairi ihramin, ba tare da harami ba? Mafiya yawan littattafai suna rubuta biduni ihrami. Mun gane ba? Yawa, min gairi da biduni duka manansu guda ne. A kun gane take da malamin nan yayi? Mutum yanzu kam mun yi magana ne akan me? Mutum ya ɗauki harami kafin mikati, me matsayinsa a shari'a? Na'am, makaruhi. Yawa, mu ce makaruhi ya fi saukin ji ko? Ka san wasu ba sa son kalmar bid'an nan. Eh, to amma dai bid'a ce don saba wa ka abinda annabi ya aikata ne. To kuma duk abun da ya saba wa abinda annabi ya aikata, na'am, to wannan abun sunan shi bid'a ce. To amma in aka samu annabi yayi wannan, yayi wannan, to yana iya zamantowa ɗayar abu uku ne. Mun gane? Annabi yayi wannan kuma yayi wannan, to ko ya zamanto al'amari ne wanda akwai ikhtiyariya, akwai zaɓi, optionally ne, an baka dama in ka so ka yi wannan, in ka so ka yi wannan. Kamar sallama a sallah, haka ne? Annabi ya yi sallama a sallah har kala nawa? Har kala huɗu ko? Annabi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ta dama, assalamu alaikum wa rahmatullah, ba wannan shi ya fi shara ba. Sai kuma assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, ba biyu ba kenan? Sai assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatuhu. Kun gane? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu ta ina? Ta dama. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta hagu. Mun samu nawa? Sai assalamu alaikum, wadda kuke ce 'yar gargajiya ko? Wallahi ta inganta, ba wani 'yar gargajiya, 'yar sunna ce ita ma. Mun gane ko? Yawwa, ta inganta, tabbas ta inganta. Hadisin na cikin Tirmizi, a Muhammad Nasir Dinul Albani cikin Sifatu Sala ya kawo ta. Ina fatar mun gane. To wannan hadisin, a hadisan nan guda huɗu duka sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan da annabi ya yi su, annabi ya yi ne don a baka zaɓi.
Wata rana sai ka yi wannan, wata rana ka yi wancan. Mun gane ko? Akwai hadisi kari guda ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hadisin akwai matsala a ciki. Hadisin fihi ilal ma'lul aka ce, hadisi ne mai illa. Ina fatar mun gane, shi yasa ban kawo shi ba kwata-kwata. Malamai suka ce yana da rauni. To waɗannan kamar haka alqabdu da alwad'u a sallah. Alqabdu ka damki hannunka haka, ina fatar mun gane. Alwad'u ka shimfiɗa hannunka haka akan tafin hannunka. Wannan ma zaɓi ne annabi yayi. Yayi ne duka biyu don me? In wata rana in kai kabdu, wata rana sai kai wad'u. Mun gane? To haka nar annabi yana ɗaga hannayensa har daidai da kafaɗansa, ikon Allah. Ko ya ɗaga su daidai da kunnuwarsa, ina fatar mun gane. To wannan ma zaɓi ne annabi yayi, zaka iya ɗagawa daidai da kunnuwarka ko kuma daidai da kafaɗarka. To irin waɗannan ikhtiyariya ne. Koko na biyu ya zame al'amari ne da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato ya aikata shi a farkon musulunci, daga ƙarshe aka share hukuncin, to sai ya zama nasikh wal mansukh kenan. Mun gane ko? To ɗaya nasikhi ne, ɗaya mansuhi ne. Wanda yake mansukh an share hukuncinsa, ba za ka yi aiki da shi ba, ko ka karanta shi ba a yin aiki da shi. Na uku, ko ya zame wato mukhalafa lissunna, ɗaya wato ta ci karo kwata-kwata, annabi sallallahu alaihi wasallama bai koyar ba, to mutum ne ya aikata ta wadda take cin karo da na manzo Allah, to wannan annabi sallallahu alaihi wasallama bai yadda da wannan ba, sunanta bid'a. Mun gane ko? Allah ya sa mu dace. To sai mas'ala ta gaba, malam ya ce mujawazatul mikati min ghairi ihrami, mutum ya wuce mikati ba tare da harami ba. Yanzu ka iso waɗannan gurare guda shida da muka ambata, sai ka wuce su ba tare da kayi harami ba, ina hukuncin? Man jawazal mikata, wanda ya wuce mikati ghaira muhrimin, ba tare da ya ɗau harami ba, wa huwa yuridu al-hajj wal umra, yana nufin aikin haji da umra, summa ahrama ba'da mujawazatihi, sai ya wuce, sai da ya wuce kafin na ya ɗau harami, faqad athima bizalika, to hakika yayi zunubi da wannan abin da ya aikata. Kun ji magana? Hakika yayi zunubi da aikata haka. Wala yazhabu anhu al-ithmu, babu abin da zai tafiyar da wannan zunuban, wannan zunubin babu abin da zai tafiyar da shi illa an ya'uda ila al-miqat, face ya dawo baya zuwa inda mikati yake, fayuhrima minhu, ya zo ya ɗau harami daga inda mikati yake ya sake komawa. Summa yutimmu sa'iru nusukihi, sai ya je ya ci gaba da wato saurar aikinsa na ibada. Fa in lam ya'ud, to amma in bai dawo ba, fa nuskuhu sahihun, aikin hajjinsa ingantacce ne, ma'ana aikin hajjinsa baya ɓacewa. Mun gane maganan nan? Aikin hajjinsa ba zai ɓace ba. Bai ɗau, sai da ya wuce mikati sai ya ɗau harami, bai sake ya dawo ba, to wannan aikin hajjin nashi baya ɓacewa. Akwai aikin haji ingantacce ne kuma. Amma abin da ya aikata, wa qad lahikahul ithm, hakika zunubi ya same shi, ya haɗu da babban zunubi. Wala dama alaihi, kuma babu hadaya, babu wato fidiya a kansa, babu wato zub da jini a kansa. Kun san a fatawan Malikiya ana ce akwai jini ko? To malamin nan ya ce wala dama alaihi, wannan sai mun karasa karatun sai mu kawo maganganun malamai daga baya insha Allah. To me yasa malam ya ce wala dama alaihi? Yace li hadisi Safwana bin Ya'la, saboda hadisin Safwana bin Ya'la, Safwan dan Ya'la, Anna Ya'la, lallai shi Ya'la, Ya'la shine wadda ake cewa Ibnu Umayya At-Tamimi, Ya'la Ibnu Umayya At-Tamimi, amma wannan shine cikakken sunan shi. A tarajum, idan kana duba sunansa a tarajum na malamai, zaka ga ana cewa Ibnu Muniya. Na ce sunan babansa Umayya, haka ne? Shi Ya'ala, Ya'ala Ibnu Umayya At-Tamimi shine cikakken sunansa, amma suna da ya fi shahara da shi shine Ibnu Muniya. Ibnu Muniya, Ibnu Muniya, Muniya ɗin mamansa ce, in ji wasu malamai, wasu suka ce kakarsa ce. Mun gane ko? To amma in ka ga malamin hadisi ya kawo Ibnu Muniya, to ana nufin shine Ya'ala, baban Safwan. Mun gane ko? Shi Ya'ala qala li Umar, ya ce wa Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yadda, arini arini ariniyan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ka nuna mini annabi hina yuha ilaihi, lokaci da ake yi mai wahayi. Kala, sai shi ya ce, shi rawin hadisin, fa bainama annabiyu sallallahu alaihi wa sallam bil Ji'rana, annabi yana guri da ake ce Ji'rana a Makka, ina fatar mun gane, yana guri da ake ce Ji'rana, wa ma'ahu nafarun, tare da shi akwai wasu jama'a. In an ce nafar, mutane daga uku zuwa tara su ne nafarun. Min ashabihi, daga cikin sahabbansa. Ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo mishi. Wata riwaya na Abu Dawud At-Tayalisi, ba Abu Dawud As-Sijistani ba, Abu Dawud At-Tayalisi mai Musnad, mun gane ko? Domin Abu Dawud ɗin guda biyu ne, akwai Abu Dawud As-Sijistani, akwai Abu Dawud At-Tayalisi. To Abu Dawud Tayalisi ya rawaito cewa ja'ahul a'rabi, wani balarabin kauye ya zo masa. A Imamu Dardushi a cikin tafsirinsa, Tafsiru Dardushi, ya kawo sunan wannan malami ɗin a tafsiri, yake cewa shine Ata'u bin Muniya, Ata'u bin Muniya bi dhammil mim. Ata'u bin Muniya shine wanda ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda za ku ga haka akwai shi a cikin Fathul Bari, a Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo wannan magana din. Ata'u bin Muniya ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fakala, sai ya ce, ya Rasulallah, kaifa tara fi rajulin, me kake ga dangane da mutumin da a harama bi umratin, yayi harami, yayi niyya na umra, wa huwa mutabammikhun bi dib, shi ko ya riga da ya cakuɗanyu, mutabammikh, wanda ya cakuɗanyu da wato bidib, da turare. Amma ku fahimta, turare in an ce mutabammikh shine mukhtalaq, wanda ya cakuɗanya kansa da turare. To amma wani irin turare ne? Turare irin na mata. Mun gane? Turare irin na mata. Turaren mata akwai bambancinsa da turaren maza, haka ne? Turaren mata shi idan aka shafa launinsa yana bayyana a jiki, kanshinsa kuma yana dishin-dishin, ba bayi da kanshi bau. Turaren maza kuwa bayi da launi a jiki, amma kanshinsa yana tashi. Shine bambancin. Mun gane ko? To ya shafa turare irin na mata, ga alaman duka ya bayyana a jikinsa. Fasakatan nabiyu sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi ya yi mai shiru sa'atan, na wani lokaci. Faja'ahul wahyi, sai ga wahayi ya zo wa manzon Allah.
Fa ashara Umaru ila Ya'ala, dama Ya'ala ya nemi Umar ya nuna masa manzon Allah a lokacin da wahayi yake sokowa. Shi yana so ya ga annabi, ya annabi yake a lokacin da wahayi yake sokowa. Shi baya cikin Madina, barintuwar wannan ya zame masa abun da abu, baya daga cikin mutanen garin Madina. Ina fatar mun gane. To kaga wanda yake cikin garin Madina, kallon annabi lokacin da wahayi yake sokowa ba bakon abu ba ne. To saboda haka sai Umar, fa ashara Umar ila Ya'ala, sai Umar sai ya nuni zuwa ga Ya'ala akan ka taho. Sai ga Ya'ala ya taho. Faja'a Ya'ala, Ya'ala bin Umayya at-Tamimi sai ya zo, wa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama thawbun kat uzilla bihi. To a jikin manzon Allah akwai tufafi, an riga da an lulluɓe manzon Allah da tufafin. Fa adkhala ra'asa, sai shi Ya'ala bin Umayya at-Tamimi sai shigar da kansa. Da ya shigar da kanshi, fa iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muhtamarrul wajh, muhmarrul wajh, sai ga annabi, ya ga fuskar annabi yayi ja saboda nauyi na me? Na wahayi. Dama Allah ya ce inna sanulki alaika kaulan ish sakila, magana mai nauyi. Kabu ya ce wata rana annabi ana saukar masa wahayi, hannun annabi yana jikin, yana kan wato kafafuna ko kan cinyana. Da aka fara saukar wa annabi wahayi, sai da na zaci kamar kashin cinyana zai fashe biyu. Ya ce saboda yadda jikin annabi ya yi nauyi. To wannan sai ga annabi muhmarrul wajh, fuskar annabi ya yi ja, wa huwa yaghuddu, annabi yana yaghuddu, irin numfashi irin na mai bacci. Alghatidu ko yaghuddu ghadidal, inji Imrul Qais. Yaghuddu yana wato numfashi irin na mai bacci. Mun ce gwarti, gwarti kan annabi baya gwarti. Yawwa, numfashi mai nauyi irin na mai bacci. E, numfashi mai nauyi, mun gane ko? Summa surriya, sanar summa surriya anhu, sai aka yaye wannan numfashin ma daga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya dawo daidai. Faƙala, sai ya ce, aina alladhi sa'ala anil umra? Ina wance ananka da yayi tambaya dangane da umra, wannan da ya shafa turare a jikin nashi? Sai gashi wannan mutum, fa'utiya bi rajulin, sai aka zo da wancan mutum. Faqala igsil igsil ɗiba, annabi ya ce ka je ka wanke wannan turaren, allazi bika, wanda yake jikinka, salasa marratin, annabi ya maimaita mai har sau uku. Wanzi ankal jubba, ka cire alkibba da kasa. Anan ku dubi abu biyu yayi: shafa turare, saka alkibba. Duka suna daga cikin me? Mahzuratul ihram. Haka ne ba? Kun gane? Mahzuratul ihram, ababe da suka haramta mai harami ya aikata. Sa turare yana daga cikin mahzuratul ihram. Haka nan sa ɗinkakken kaya, kaya da yake akwai ɗinki, shi ma ya haramtu ga mai harami. Ai sakiyan hadisi ne malam. To ya yau lokacin yayi haka? To mu karasa hadisin ko in ya so sharhan hadisin mako mai zuwa sai mu tashi akai. Faqa in ya yanke kawai ya yanke. Faqala aina alladhi sa'ala anil umra? Ina wannan mutum da ya tambaya dangane da umra? Fa utiya bi rajulin, sai aka kawo wannan mutum. Faqala igsil igsil diba allazi bika, ka wanke turaren nan da yake tare da kai, salasa marratin, har sau uku ya faɗa mai. Wanze ankal jubba, Ka kawar, ka cire wannan alkebba ɗin. Wasna fi umratika, ka aikata a cikin umranka, kama tasna'u fi hajjatika, irin yadda kake a aikin hajjinka. To malamin nan yayi bayani akan wannan hadisin ga ya kai kusan layuka 5. To insha Allah ta'ala ana ce min lokaci yayi, za mu saya a nan. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi akan wato sharhan wannan hadisi ɗin. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala abin da muka karanta Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladarsa, abin da muka yi kuskure Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Aqulu ma qultu wa sami'tum wa as'alu Allah al-afwa wal afiyata was salama was sadada, innahu waliyyu zalika wal qadir alayh. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.